Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A har kullum sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, wanda yake gabatar da shirye-shirye a wannan tasha ta Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. A yau za ku yi mamaki ko ba mamaki ba ne, domin abokanan aiki muke ƙara samu domin inganta wannan shiri namu wanda muke gabatarwa a yau Juma'a, Wasulhu Khair. Akwai 'yar uwa wadda muke tafiyar da wannan aiki da ita, domin aiki ne wanda ya shafi maza da mata da al'umma baki ɗaya. To akwai yiwuwar dole ne sai mun haɗa hannu da ƙarfe domin a samu wato yadda yanayin mu'amala da mata ɗin zai yi sauƙi da kuma tsari irin na karantarwar manzo Allah salama. A insha Allahu a yau muna tare da 'yar uwa kuma abokiyar aiki Ummul Khair, wadda ita ce baƙuwanmu, kuma sannan ta ƙara zuwa mana da wata babbar baƙuwa a cikin wannan shiri na Wasulhu Khair. Za mu iya cewa ta shigo da kuma babbar baƙuwa ta musamman. Abinda nake nufi shine wata baiwa Allah ce take zo ta zo mana da ita domin tana buƙatar sulhu, amma ba za ku ji daga bakina ba, tunda ita ta zo da ita. Za mu ji wace baƙuwa ce, kuma daga ina take, kuma me yake tafa da ita. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da su wa'annan baƙi namu, mu ji abin da ke tafa da su.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu, barka da warhaka. Barka ku da kasancewa tare da ni, duk da dai ni baƙuwa ce a shirin. Ni ma kuma na taho tare da nawa baƙuwar da ta zo ta same ni. Kamar yadda kuka san shirin dama shi ana yin shi ne domin sulhu. To insha Allahu yadda ta same mu a cikin ofis ɗinmu da muke zama muna jiran wayanda suke da buƙata na neman sulhu da iyayensu ko kuma wani nasu. Baƙuwar mu ta yau ne ita ce wacce za ku ji sunanta daga bakinta da kuma muhimmin abin da ya kawo ta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Nafisa, wadda ina zaune a garin Kaduna a Rigasa. Na samu matsala ne da iyayena sakamakon na tafi Naija biki. Mahaifina ya bani kwana 5. Kasancewan ban ji maganarsa ba, na je na yi kwana 10. Kuma abin da ya faru shine na kashe wayata da na je. Ina ji tunanin yadda za a in koma gida. Ban koma gida ba sai da na yi kwana 15. Ko da na je gida, ina cikin gida sai na ji shigowar mahaifina. Yana shigowa sai na ji mahaifiyata tana cewa na dawo. Kasancewan ina mugun tsoron mahaifina saboda na san halinsa, saboda na san waye mahaifina. Hakan ya sa na tsorata, na razana, na fita. Wanda a halin yanzu wata na 2 kenan bana tare da iyayena. Ina jin tsoron yadda zan koma wurin mahaifina saboda na san waye mahaifina. Shi ya sa na ji labarin wannan tashar wanda kuna sasanta tsakanin iyaye da 'ya'ya, tsakanin duk wata matsala da ta faru. Shi ya sa na zo saboda ina so a sulhunta ni tsakanina da mahaifina.
To masu kallo da kuma sauraro, to Allah gafarta malam, ka ji abin da ya fito da Nafisa daga gidansu.
To, Allah subhanahu wata'ala ya kyauta kuma ya rufa mana asiri duniya da lahira, kuma ya ba mu juriya da haƙuri mu zamanto masu biyayya ga iyayenmu, domin rashin biyayya ga iyaye asara ce ta duniya da lahira. Duk wata matsala da ɗan adam zai shiga ciki a wannan duniyar, matakin farko abin da malamai suka yi magana shine ya je ya duba alaƙarsa da iyayensa. Idan alaƙarsa da iyayensa ta yi kyau kuma ingantacciya ce, sai ya zo kuma ya duba ibadojin da yake ma Allah. Amma matakin farko shine iyaye. A duk lokacin da ɗan adam ya shiga kowace irin matsala a duniya, Wallahi wallahi ya je ya duba, ya sasanta, ya gane matsalar daga iyaye ne. Baiwa Allah, mun ji magana ki, kuma wannan magana ta iyaye abu ce mai ƙarfin gaske. Duk da na san kun tattauna a bayan fage kafin ya zamanto an yi magana da mahaifin naki. Wannan ita ce namban da aka ba mu ta mahaifinki ko? To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu iya abin da za mu yi a wannan shiri, kuma za mu so mu ji abin da mahaifin naki zai ce. Za mu tuntuɓe shi yanzu a waya tunda an ba mu namba shi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya sa ya saurare mu, za mu gaya masa muna yin shiri ne kai tsaye, kuma ga wadda ta ba mu namba, kamar yadda za ki ji da kanki idan mun kira shi. Mu dai fatanmu shine ya zamanto an samu daidaituwa da kuma yadda za mu haɗa ku ya zamanto an ci gaba da zama da kuma yin biyayya da girmamawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu nemi shi wannan mahaifi naki domin mu ji ko za mu same shi a waya. Masu kallo, kamar yadda kuka ji, kuke jin wannan shiri, kuma baƙuwanmu ta yau kun ji abin da ya fito da ita. Wannan biki, ku sauran 'yan mata da kuka maida shi ibada, abu ne wanda kuka maida shi kamar wata hanya ta morewa ko kuma ta nuna isa. To alhamdulillahi, gashi yanzu mun samu mahaifin wannan yarinya. Assalamu alaikum rahmatullah.
Barka dai malam.
Barka malai, na gajiya, aka ji da jama'a?
Lafiya lafiya lau, ya aiki, ya
Lafiya kalau, mun gode Allah.
To madalla, nake da Allah da ba nake waya, na ga sun namba ne ba suna.
Eh, sunana Shu'aib Ibrahim Akarami ne, wanda yake gabatar da shirye-shirye a wata kafa ta sadarwa, Tilawa Online TV.
To, an wani lafiya, ya aikin nan?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ka yi haƙuri, mun kira ka kai tsaye yanzu muna gabatar da wannan shiri a garin Kaduna, duk da mun ji labarin kai ma a Kaduna kake.
Eh, ina Kaduna da zama.
Akwai wata baiwar Allah ce da ta zo nan ofis ɗinmu kuma ta kawo mana kokenta a dangane da abin da ke tsakaninku, wadda za mu iya cewa mun ambaci sunanta za ka gane ko da wace ce muke magana.
Eh to, ai ka bani ne abin a dunkule, ka ce wata baiwar Allah. Ina fatan dai lafiya.
Eh, lafiya kalau insha Allah. Wata baiwa Allah ce mai suna Nafisa.
Nafisa?
Eh.
Nafisa, eh to ni ina da Nafisa, amma ban san Nafisa yadda na haifa koko.
Eh. Eh, Nafisa ta ce mana kai mahaifinta ne.
Faɗi da ƙari malam.
Eh to, shine ta zo ta kawo mana kuka na a magana da take gaya mana cewa a yanzu ma dai shin ba ku san kamar takamaiman inda take ba.
Ai ka ji ni abin ya daure mun kai ne da kace Nafisa, shi yasa nake magana, ka san abu da mahaifi.
To yanzu dai Nafisa tana tare da mu.
To.
Kuma ta gaya mana duk abin da ya faru na biki da ta je, kuma kuka ba ta iya kwanakin da kuke ganin za ta yi, amma ba ta dawo ba. Bacin kuma ta dawo, aka ce ka shigo gida, tun da ta fita ba ta ƙara dawa ba. Yanzu ana neman ta, gaya mana kamar wata 2 ne ko? Wata 2.
Na'am.
To shine yanzu ta zo don wani shiri da muke gabatarwa online TV na mai suna wa Sulhu Khair. To shine muke tuntuɓar ka yanzu domin sasantawa da kuma yafiya a tsakaninku a matsayinka na uba a gare ta.
Ina jin kamala.
To wannan shine dalilin da ya sa muka kira ka.
To na gode, Allah ya saka muku da alheri ku masu gidajen rediyo, ɗan jaridu zanci.
Na'am.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin amin.
Amma malam.
Na'am.
Gaskiyar magana.
Na'am.
Ni na haifi Nafisa.
Na'am.
Ba riko aka bani ba.
Na'am.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Shin kana ganin cewa zan wa Nafisa fada akan ta lalace ne ko zan mata fada akan shiriwar ta ce?
Za ka yi mata faɗa kan ta shiryu.
Ai ko rikon Nafisa aka bani malam.
Na'am.
Ni Nafisa za ta tona wa asiri a jihar Kaduna, ƙarya take wallahi, ƙarya take yi.
A yi haƙuri baba, a yi haƙuri baba.
To ai malam haƙuri ne, na zira mata ido, ai shi ido bai ci bai sha. Ko ba haka ba?
Kar a sa mata ido, kar a sa mata idon nan baba, a yi haƙuri.
To me kake so in yi maka?
Tun da dai har ta riga ta gane, dama kullum so ake shi ɗan adam in yayi laifi ya tabbatar da yayi laifin kuma ya gane kuskuren shi, sai kuma ya nemi yafiya ga wanda ya ma wannan laifin, sai kuma ya zo ya tuba ga Allah subhanahu wata'ala.
Gaskiya ne.
Shine muke roƙon arziki.
Malam, a ya ka ji.
Na'am.
Ba na gintse ka ba.
Na'am.
Da so na yi ta je ta dan ƙara zama duniya ta hora ta tukun ta gane cewa suwaye iyayenta masu santa ba bare ba duniya ba ce, ai da duniya nan.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Faɗa ne wa yarinyar nan. Faɗa ne wa yarinyar nan, mahaifiyarta ce mata faɗa, kuma mahaifiyarta ma ni gara ma ni ina da zafi, ba zan ɓoye maka ba. Dan mahaifiyarta ne ba ta da zafi. Ni na yi faɗa, mahaifiyarta ce mata nasiha. Me abu barin gida? Na ce ta bar gida?
Gaskiya ne. To Muna
Ban ce ta bar gida ba. Na san cewa ana cewa yaran zamani, Allah ke da zamani. Mu haka muka taso da iyayenmu.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
To malam, ka yi haƙuri don Allah ka bar yarinyar in za ka ga za ka kai za ta zauna a wurin. Ni ina so ta gama horuwa, inda tana so ai da ba ta yi mun wani, ai ni ina ga kan ma wulakanci kima. Da je tana yaya ta na gidan rediyo.
A'a, ba wulakanci ba ne baba, ai saboda sulhun take nema shi yasa ta biyo ta wannan hanyar, kuma ta ga ana yin sulhu.
Ba ni da yan uwa.
Gaskiya ne.
Koko ni ban da na gaba da ni. Ni ma akwai na gaba da ni.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ai saboda
Da gidan rediyo ne da ba zan amsa wannan tambaya magana da kake man ba.
A yi haƙuri baba, shi yasa ai muka gabatar.
Ina hali da Allah kar ku sa wannan hirar tamu.
A yi haƙuri baba, abu ne wanda ake yin shi domin al'umma masu irin wannan halin idan suka ji, wanda suke da niyya irin nata da hadafi irin nata na barin gida, duk wanda suka ji irin wannan to tabbas za su shiga taitayinsu. Su kuma iyaye masu irin sakaci din haka misali in suka ji za su ƙara ɗaukan mataki a kai, shi yasa muka kira ka kai tsaye domin mu sa a shirin.
To mu ni wannan sakaci ne na da safe na fita, in na fita tun ƙarfe 8 ba ni dawowa lokacin sai 6:30.
Na'am.
Ko 7 sau.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum ya haƙuri baba, waya ce ta samu matsala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka baba.
Yau ina jin ka yanzu.
Shine muka ce da Allah a yi haƙuri a yafe mata.
Ina jin ka.
Dama abin da muke so kenan.
Kai malam, in gaya maka gaskiya.
Baba, dan Allah, dan girman Allah ka yi haƙuri. Dan Allah, dan Annabi ka yafe mu.
Nafisa, ni zaki ma wulakanci a gari, ni zaki tona wa asiri, an da tona ba ke ba ki isa ba.
Dan Allah baba ka yi haƙuri, kuma wallahi inda nake ina cikin ƙoshin lafiya, ba zan je inda zan wulaƙanta ba baba, dan Allah ka yafe mu.
Yar banza. Yanzu da kika san yau ubanki ne. Akan magana da na maki ne na baki rai. Wallahi Nafisa, in dai ni kika wa haka.
Dan Allah baba ka yafe mu, ka yi haƙuri dan Allah.
Ke ma Allah da zai haifa yayin da za su saka za su saka min.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ba zan haƙura ba.
Dan Allah baba ka yi haƙuri.
Malam, malam, ba zan haƙura ba, kaji ko ka ƙyale ni da wannan yarinyar.
Dan Allah, dan Annabi baba ka yi haƙuri, ka yafe mu.
Uwarki da baban ni yanzu ne kika san ni ubanki ne?
A yi haƙuri baba.
Shashashe yarinya kawai.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yafe mata.
Ba zan haƙura ba malam, ka ƙyale ni don annabi da ɓaci rai, inda ba ka ƙara kira na nake ba ka ɓata min rai ba.
A'a, a yi haƙuri baba.
Abin da yarinyar na rantse da abin da wannan yarinyar ke min, idan kai ne wallahi ba za ma ka saurari ba, zan ƙara saurara ko an kira akan ta ba za ka saurara ba.
A yi haƙuri baba, a yi haƙuri.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Banza kawai, muguwar yarinya.
A yi haƙuri, a'a baba.
Dan Allah ki taimaka mu.
Nafisa, ki haƙuri, kada ki damu. Insha Allah duk hanyar da za mu yi mu ga duk mun shirya ki da iyayenki, insha Allah za mu bi, insha Allah. Da Allah ki haƙuri, ki daina kuka.
Ki yi haƙuri, ba kuka zaki ba, insha Allah duk yadda za mu yi mu ga mun shawo kan shi za mu yi, ki yi haƙuri. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shiri ne na Wasulhu Khair kuke sauraro, kuma kun ji duk abin da ya faru a yau, amma insha Allah ku biyo mu bashi domin insha Allah rabi za mu bi wannan matsalar har sai mun ga abin da hali yayi. Da kar ku manta da subscribe da sharing da comment da kuma yaɗa wannan al'amari, domin kai ma baka san inda alkhairin naka zai zo ba. Kamar yadda kuka gani dai yau bakin namu da suka halarci wannan shiri, Musamman ita Na'am, da ita kuma baƙuwanmu Malama Nafisa, sai ni Shu'aibu Ibrahim Akarami da na shirya kuma na gabatar, nake cewa a tare mu a wani makon.
Ummul Khair Yusuf.
Wa subhanallahi wa bihamdihi, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.